Lahiran. Kafin mu ansa tambayoyi, ina fatan muna tafsiri kuna ji ana ta buge-buge. Wannan makaranta Allah ne ya kawa ta, Allah ne ya tsaye da ita. Amma na wahala, na fuskanci hitinu da jidalai da rigingimu iri-iri na maƙiya Allah da sauran minayikan Allah. Babu yadda ba a yi ba a rushe makaranta ga, ko a amshe ta, ko a lalata ta, ko a mai da ita wani abu. Amma wallahi Allah cikin iko ne ya ba ni galaba, ya rinjayar da ni da sauran masu ba ni goyon baya don tahiyar da karantawa a wannan makaranta. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. To in kun lura, shekarun baya wanga wurin duk hili ne, kuma waɗanda sun ka fara zama nan gidan sun san da rami ne, duk ni cika shi. Duk itacen gada wa gani ni dasa su da hannuna. Amma saboda shari da hasada da baƙin ciki da ƙiyayya na an kasa ruguza makarantar, shi ne sai an ka rabe huskarta an kai shaguna. Kun gane su ga sun an mai da wuri kasuwa. Don ɗai a dai kare makarantar ya zama a ganinta. To in bawa ya shiga bala'i da musiba da jaraba, ina kamata ya kai kuka? To ina kira gare ku don Allah da girman Allah, ku kanku da 'ya'yanku maza da 'ya'yanku mata da mazajenku da zuriyoyinku da ɗalibanku duk gaba ɗaya, ina bukatar mu haɗa kai mu yi addu'a. Yadda Allah ya kare makarantar ga, Allah ya ƙwato muna shagunan ga daga azzaluman da ke son su mai da wurin ga kasuwa. Ya buwayi Allah. Allah, wanga tsari da an kai na tarwatsa waɗanga shaguna, Allah ka kawo sanadin roshe wasu. Allah ka kawo wanda zai zama dalilin ruguje wasu makarantar ga ta ci gaba. Kuma duk wanda adda hannu ciki, Allah ya gwada mai shi adda ƙarfi. Kuma duk masu nihin su tozarta makarantar ga don karantar da addini, Allah ya tozarta su. Masu waɗa da addini da masu addini, Allah ya zama gatan mu. Allah ta'ala ka ba mu galaba, ka ba mu nasara, ka rinjayar da mu, mu ci gaba da koyar da addini kayan ajulan mu su tabbata. Allah ya karɓi addu'a mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.